Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a magana ta kusan ta farko a cikin ainihin harkar crypto, wanda insha Allahu ta'ala za mu yi bidiyo mu gwada ma mutane yadda za su gyara sunansu a PI Network. Ba ma gyara suna ba, kuma yadda za su yi attaching email ɗinsu da PI. Lokacin da aka buɗe shi aka yi register shi, ba ainihin ba a haɗa da email. To yanzu sun ba da dama wanda za ka yi gyara na sunanka, saboda ana ta samun complaint cewa wasu da Allah za su gyara sunansu kada ya kasance an zo an yi launching, sannan kuma wato sun ba da dama, an ba da dama KYC, amma wasu na da matsatsalun sunaye. To mafari kenan suka ba da wannan dama ta ƙarshe wadda mutum zai gyara sunan shi a PI Network. Amma gyaran dai sun ce minor gyara ne, ba babban gyara ba. Wato kai ya kasance sunanka baki ɗaya. Ƙila misali ina amfani da Lawal ne, ina so in maida shi Auwal, to dai zai iya yiwuwa haka. Amma ba kamar ace kana amfani da sunanka Habibu ba, kana so ka canza shi ya koma na mace, misali Amina. To wannan sun ce ba za su karɓi da makamancin haka ba. Wato gyara dai irin wanda aka samu correction na harafi ko na wani abu wanda aka samu mistake, to za ka iya correction ɗin shi. To gashi nan dai za mu nuna kuma baccin ka gama gyaran, akwai inda za su baka dama duk cikin abin gan ainihin wato wadda kake mining. An gane ai. To duk ciki za ka iya ciki ne suka ba da wannan dama ɗin wadda za ka koma ainihin da a ciki kana gama wannan gyara ɗin, to kuma sai ya kasance ka yi updating na ainihin email address ɗinka, wato ka yi attaching ɗin shi kenan. Farko indai ka shiga ainihin application ɗinka wanda kake mining, ga yanan PI Network, ga yanan na taɓa. To ka ga yanan yana buɗewa. Sanin kowa ne cewa dama shi application na PI da cikin application gaskiya yana da nauyi, ban ga mai nauyin shi ba wajen buɗewa. So saboda haka sai ya ɗan buɗe. In ya buɗe sannan zai ba da dama abin da za a yi sai a yi. Yauwa, to ka ga yana ya fara processing. Ka gani? Eh, ga yana ya fara processing yana buɗewa. Ga nan yana processing yana buɗewa. Da yake shi oga ne. Komi nashi babba ne. Kamar yadda aka gina shi, manya suka gina shi, to shi ma wajen buɗewa sai ya zama yauwa. To ka ga nan ya buɗe. To kamar yadda ya ainihin buɗe, ina fata an fahimta. Kamar yadda ainihin ya buɗe, to ga can hannunka na dama, ga can wannan menu ɗin kenan. To wannan menu ɗin to shine za ka taɓa. Ka taɓa menu. To da ka taɓa menu sai ka yo ƙasa. An gane ai. Ƙasan nan ga profile nan, an sa profile ƙasa. Wato cikin icon ɗin nan na ƙarshe ga yana an sa ainihin profile. To ga yana na taɓa shi. Na taɓa profile. Eh, to ga nan ya buɗe. Ka da ya buɗe profile, ga nan ya buɗe. To za ka ga an sa da ka taho daga can sama ka haro ka taho ƙasa, ga su username, ga invitation, ga referral code, ga receive reaction ɗin nan, sai setting. To daga setting ga nan an rubuta "Ask to change your name". Ka gani? "Ask to change your name." To sai ka shiga see how ɗin nan da ke ainihin gefen shi. See how. Ask to change your name. Ka ga gashi nan na taɓa see how. Ka gani? Kana taɓa see how ga nan ya buɗe. Ka ga gaya can daga sama "You have appeal to change your name to the following." Ga nan your name in English, Auwal Isa, last name Isa, duk ga yana. Ga name, ga your name. To sai ka dawo nan ƙasa duka hannunka na dama akwai inda aka sa edit. To sai ka shiga edit. Ka gani? Ka ga na taɓa edit. To ka ga yana. Ga first name ɗina, ga last name ɗina. To in zan canza suna sai in shiga. In ace zan canza suna ne. To ka ga duk ba canzawa ni zani ba, nau lafiya lau yake. To last name shi ma lafiya lau yake, ba canzawa zan yi ba.
Ka gani? Duk lafiya lau suke. To sai name, your name in Hausa. Shi in Latin language ne. Latin language wato yaren da kake amfani da shi na yankinka. Wato wanda za aka san ka da shi. Gashi nan sun ce your name in Hausa, da yake ni Bahaushe ne. As it appears in your official document. Wato wanda yake bayyana gama a cikin ainihin sunayen ku. Wancan na saman shine official document wanda yake bayyana a sunayen ku. To ni duk gaya nan inda yake bayyana cikin official document ɗina duk gaya nan. Eh, ka gani duk gaya nan. Ga maiden name, sunan mahaifiya, to gashi nan. To ni duk lafiya lau, ba buƙatar gyara. Wato duk akan document ɗina duk lafiya lau suke. To sai in shiga save. A ƙaddara kamar ma yanzu na gyara. Your native language ga yanan, in wani yare ne kake amfani da shi ga yanan, sai ka canza ga yanan ƙasa. Ka gani? To ni Hausa ne. Ka ga yanan na bashi a matsayin Hausa. Ka gani? Your native language wannan na ƙarshe ɗin. To a ƙaddara dan na gama gyaran, in ma gyara ne kun ga yadda zan ga yanan na shiga zan gyara. To duk na gama gyaran. Ka gani? In ace gyara zani kawai sai in soke in gyara. To ni duk ba gyaran zan ba saboda lafiya lau nake yin shiga saving. Ka gani? Ga yanan ya ƙara nuno man idan dai samun cewa ga usual name, wato sunan da aka fi sanin ka da shi, aka fi shahara da kai, wanda kake gayyata cikin PI ɗin wanda za ka gayyace su. To gashi nan. Ainihin wanda da sun gan ka sun saba. Ƙila sunana misali ga nan Auwal, to ana ce man Lawali da sauransu, to haka zan sa. Shi bai shafi abin gaba. Kawai shi ma'anar shi dai yadda ainihin za a san ka da an ga kai inviting an san abin gani. Shi yasa in ka karanta wancan turancin na sama, your usual name. Your usual name is full name that people generally use to address you. To shi ne za ka shiga. To ni dai duk dai yadda aka sanni aka sanni kenan. To sai in ƙara shiga wannan save ɗin na ƙarshe. Gashi nan na shiga save. Ka gani? To bacin na shiga save, in ace na yi gyara ne, dama ni ina da matsalar gyara na gyara, to daidai nan ga yanan official you can explain why you want to change your name here, but it is optional. Ka gan shi ba dole ba ne ba. To sai ka zo in kana so ka yi bayani me yasa ka canza sunanka. Ka gani? Ka gani? Ni ga yanan na misali na gyara my official name on my ID is differ from one that people calling me. To ka ga duk shi ne na sa. Ka gani? A ƙaddara wai ma'ana in gyara ɗin zani. To da yake ba gyaran zani ba, to gashi nan. Sai in zo nan duk na kammala na duba ga can duk na gyara your name in English, your name in Hausa, ka ga duk na sa ga yanan ga sunana ga sunan ka. Ga your usual name, sunan da mutane suke kira na da shi. In akwai edit, in akwai gyara still zan ƙara shiga edit ɗin nan kowane sai in gyara. Sai in shiga wancan save ɗin kamar yadda na nuna maku. To in ka yo ƙasa to sai ga yanan submit. Ka gani? To sai ka shiga submit ɗin. Ka gani? Kana shiga submit, you have successfully submit name update appeal and your appeal is under review. Ka gani? Sai still sai ka ƙara shiga continue. To kaga ka gama. Kana sa continue ɗin nan to ga email address inda za ka join address, email address ɗinka. Kun san lokacin da aka buɗe shi ba email address. To yanzu sai kai providing ɗin shi, ka sa shi kai attaching ɗin shi da PI ɗinka. For other wani matsala nan gaba ko za su buƙaci turo maka wani abu ta email. Kun san shi kaɗai ne ke da wannan irin tsari ɗin wanda zai kasance tun farkon register ba email. Amma yanzu ga yanan daga baya suna providing ɗin shi yadda za ka sa. To ga yanan sai in sa email ɗina. Ga yanan na sa email. Kaga ga ya can na sa. Ga yanan na sa email ɗina. Ka gani? To da ka sa nan ƙasa confirm your email, ka ga shi ma automatically ya hau. Ka gani? To sai in yi saving. Sai ka duba da kyau email ɗin lafiya lau ne. Za ka rubuta shi in kuma yana kan waya ma, in email ɗinka da yawa ne ka ga kawai zai watso maka. Sai ka zaɓi wanda kake so sai ka ɗora ciki. To sai ka shiga submit. To da ka shiga submit ka ga your email was successfully updated. Shi kenan haka gama sai ka sa close. Shi kenan ka kammala. To za ka saurare su ne. Eh, za su je su yi ta review su duba dai. Da yake wannan gyaran cikin sati 2 suka ba da, suka ce kowa ya gyara. Lokacin da suka gyara da ka je can ka shiga menu, ka dawo ka shiga profile. To nan cikin wannan phone book, phone number Da Facebook verification da password. To shi ma nan za ka ga email address duk lokacin da suka gyara. Wanda suka yi email na farko, ɗora na farko na browser, sun ga yadda ya zo ya hau. To yanzu ka gani ba za a nuna ya hau ba sai sun gama cikin kwanakin nan sati 2 da suka kammala. Muna fatan Allah ya datar da mu, ya jishe mu alkhairi. A kowane lokaci za ku iya ainihin subscribing ɗin wannan YouTube namu na harkar cryptocurrency a Hausa. Sai da Allah sai ku yi ainihin subscription, sai kuma ku yi liking, sai ku latsa ƙararrawar sanarwa. Da zaran mun yi updating, insha Allahu za ku ji. Allah ya ba mu sa'a a cikin wannan al'amari. Allah ya ba mu sa'a.